Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da America da sauran ƙasashe. Masu kallon mu, kamar kullum yadda muke kawo muku wannan shiri a kowane mako. Yau kuma Allah ya nufe mu da mu kawo muku wannan shirin a birnin Sokoton Najeriya, inda za mu zanta da Honorable Aminu Kabir, wanda shahararren ɗan kasuwa ne a cikin wannan birni kuma babban jigo ne a jihar Sokoton Najeriya kuma babban ɗan siyasa, kamar yadda za ku ji daga bakinsa. A Honorable, barka da zuwa cikin wannan shirin. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To, a gurguje Honorable, masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinka kafin mu shiga cikin wannan shiri kamar yadda muka saba.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Honorable Aminu Kabiru, kuma ɗan kasuwa, ɗan siyasa. An haife ni a nan garin Sokoto. Na girma a Sokoto kamar al'adar mu ta musulmai. Na yi karatun addini kuma na yi primary school ɗita a Magajin Gari Model Primary School da ke nan Sokoto. Na yi secondary school ɗita a Nagarta College, kuma na yi Ɗan Fodiyo, kuma yanzu haka ɗalibi nake na master degree, Allah ya da Ɗan Fodiyo. So na ce ɗan siyasa ne. So hakikanin gaskiya na samu kaina a cikin siyasa, musamman ta wannan shekara ta 2023, a inda na riƙa har campaign coordinator na mazaɓata, kuma na zamo cikin member na state committee na governorship election da aka yi Sokoto.
Masha Allah.
Kuma na zama agent na jam'iyyata ta APC a INEC. Duk dai a cikin wannan gwagwarmaya da aka yi ta 2023.
Na, to mun gode ƙwarai da gaske Honorable Aminu Kabir da wannan gudunmawa a cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. To a Honorable, babban ɗan kasuwa kuma babban ɗan gwagwarmaya musamman a harkokin mulki na Sokoton Najeriya. Za mu so mu ji ya aka yi ka tsunduma cikin harkokin siyasa. Ka ana ce maka Honorable kuma wasu sun san ka ɗan kasuwa ne kai.
So alhamdulillah, lallai ɗan kasuwa nake, na kuma tsinci kaina a siyasa saboda ƙudurin da nake da shi na so in taimaki al'umma, haka kuma in ga yankina da garina ya samu ci gaba. So wannan yana daga cikin dalilin da ya sa na shiga siyasa, domin in ba da tawa gudunmawa na samar da ci gaba a wannan jiha tamu, in kuma Allah ya ba da iko har ma ƙasa baki ɗaya.
Ikon Allah.
Ana kira na Honorable ne saboda na nemi kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Sokoto ta Arewa, wanda Allah cikin ikonsa bai yarda ba, amma dai har yanzu ba ɗebe tsammani ba. Siyasa yanzu aka fara, insha Allah.
Gaskiya ne. To Allah ya ba da sa'a. To a Honorable, baya ga Wannan zantuka da kuma wato nuna damuwarka akan wato gudunmuwa da za ka ba al'umma ya jaza har ka shiga harkokin siyasa, kuma wanda gayyata ka aka yi na ganin cewa ka shigo domin ka nuna damuwarka ko ka nuna goyon bayanka akan harkokin siyasa a jihar Sokoto. Za mu so mu ji ire-iren al'ummomi da dama idan suna kasuwanci, za ga cewa wasu ba sa son su shiga harkar siyasa. Ya aka yi kai na'am da zuwa harkar siyasa?
Wato abin da ke faruwa a duk lokacin da ana son a samu ci gaba, to dole sai an samu mutanen da za su iya gudanar da musamman mulki. Kurakuran da ake samu shine daga bakin kansila, ciyaman, kila har gwamna, za ka ga mafi yawanci abubuwa guda biyu ko guda uku ke faruwa. Ko dai an ɗauko su an ɗora ba su shirya ba, ko kuma bayan an aza su ba su da ƙwarewa ta gudanar da mulki, Ko kuma suna yi ne kila don kwaɗayin kuɗi.
gudanar da mulki, na'am.
So idan waɗanda abubuwan da ake samu matsalolin shi ke sa ka ga ba wani cigaba da za a iya samarwa a ƙananan hukumomi ko ma jiha baki ɗaya. So alhamdulillahi, babban abin da ya sa na ƙara shigowa shine domin in ba da ta gudunmawa. Na san Allah ya so ina da ƙwarewa da zan iya ba da wannan gudunmawar domin samar da ci gaba. Kuma ba ɗauko a aka yi aka ɗora ni ba, ra'ayina ne, sha'awa ta ce na sami ci ina nema. Kuma alhamdulillah ina bisa harkokina da ba kuɗi za su tona mai ido ba, balle in je in ce sata zan yi da dai sauransu. Da za a samu irin haka, ire-iren mu mutane da suke da ɗan wadatar su su zo domin samar da ci gaba. To ina jin matsalolin da suke faruwa a ƙananan hukumomi ko ma jiha baki ɗaya za su
To Honorable, mun gode ƙwarai da gaske. Talakawa da dama na Najeriya sukan koka wajen ganin cewa masu mulki suna ko in kula da su baya ga sun zo sun kaɗa masu ƙuri'a. Me za ka ce game da ire-iren wannan zantuttuka da mutanenmu talakawa ke yi?
Wannan gaskiya ne. Idan muka koma bayanin da na yi farko, ai abin da ke kawo matsalar shine da yawa daga ciki ba su shirya ma shugabancin ba. Da yawa daga ciki wasu kwaɗayi ne na su yi kuɗi ko su ƙara mata ko makamancin wannan abu. To da zaran babu kyakkyawan niyya kuma babu ƙwarewa ta gudanar da mulkin, to waɗannan matsalolin dole a same su. Shi ya sa ake samun waɗannan matsaloli. Amma in dai akwai kyakkyawan niyya kuma akwai ƙwarewa, to insha Allahu za a samar da shugabanci na gari kamar yadda wasu wurare suke.
To Honorable Aminu Kabir, za mu so ka bambance mamu kasuwanci, siyasa, wanne kake jin ya fi kwanta maka a ranka?
Bisa haƙiƙanin gaskiya ba abin da kai kasuwanci. Domin kasuwanci kamar wani abu ne wanda ake ce ma independent. In miliyan 100 ka samu, sai in ka je ka gaya ma wani.
Ikon Allah.
In kwabo 100 ka samu, in ma baka samu ko 100 ba wanda ya san ka samu.
Wato sirri ne abu.
Sirri ne.
Ikon Allah.
Siyasa kuma sadaukar da kai ne. Idanun mutane suna a kanka.
Me ya shigo, me ya fita.
Shigo, me ya fita. Riga ma idan ka ɗinka sai an ce kuɗin mu. To balle ka canza gida ko mota.
Ikon Allah.
Su tana ba sa ko ɗai. Sai dai kawai abin da yake shine wannan kuɗin da ake da shi na son ka gyara, sai ka ɗan yi sacrifice ɗin wani ɗan lokacinka da kuma 'yar dama da ke gare ka domin ka taimaki al'umma. Saboda a harkar siyasa ka fi samun dama ta taimaka ma al'umma.
Ikon Allah.
Domin runguma al'umma sai gwamnati. Kasuwa kai abin da ake dubi riba. Ya za a yi ka ci riba, ya za a yi kaza. To wannan shi zai sa ba za ka iya miƙa hannunka ka ba mutane abin da cancanta a ba su ba, ko ka samo musu abubuwa na ci gaba a yankunan su, wanda idan kana bisa mulki, to ka fi samun wannan dama.
To Honorable, boda na ɗaya daga cikin rukunai wanda talakawa musamman a Najeriya sukan amfana da ita. Sokoto tana ɗaya daga cikin makusanta harkokin wato ƙasar Nijar, wato jamhuriyar Nijar. Za mu ga 'yan kasuwa da ke nan jihar Sokoto sun sha bamban da wasu 'yan kasuwa Musamman ta shiga ƙasa da ƙasa da suke yi ta harkar Nijar da Najeriya. Ya kake ganin al'amuran da ke bugawa a yanzu wajen ganin cewa boda rufe, sannan wasu abubuwa da dama ba sa shigowa tsakanin Najeriya da Nijar, musamman a wannan jihar ta Sokoto? A matsayinka wanda yake shiga cikin harkar gwamnati kuma yana cikin harkar 'yan kasuwa, ya kake ganin irin wannan bugun zuciya da 'yan kasuwa ke samu, da kuma irin shawarwarin da kai ire-iren ku kuke ba gwamnati wajen ganin cewa kila an maido akalar wasu abubuwa domin rage raɗaɗin da ake ciki, Honorable?
Wato abin da ke faruwa game da rufe boda, wato tsari ne na tattalin arziki na kowace gwamnati da irin nata tsari da ta zo da shi. Wani lokaci gwamnati takan ɗau wannan mataki idan ya zama tilas. Wani lokaci kuma takan ba da dama idan hakan ta samu. Abin da ya sa na faɗi haka, lokacin Muhammadu Buhari an rufe boda. Daga cikin dalilan da yake basuwa akwai tsaro da dai sauransu. Akwai kuma tsari na tattalin arziki wanda shi ke ganin idan ya bi wannan hanyar zai iya samun nasara a kan shi. So ni a matsayina na ɗan kasuwa, abin da na fahimta kawai a nan shine na san da yawa daga cikin kamfanin mu a wancan lokacin da bai rufe boda ba, da tarihinsu ya zube gaba ɗaya.
Me yasa?
Good. Muna da shuga, kamfanin shuga da ake yi samun da Dangote da BUA ke samarwa a wannan ƙasa tamu. Muna da fulawa, akwai su spaghetti da sauransu. To, saboda matsalar tattalin arziki na wancan lokacin, hauhawar tashin dala da an yi corona, mai da gwamnatin ke samu take tonowa ake cewa ko ta sayar ya ragu, babu kuɗi ga gwamnati. To yasa kaga kayan da za a shigo da su daga Nijar to sun fi sauƙi bisa ga wanda za a yi production ɗinsu a nan cikin ƙasa. So idan aka ƙyale ana shigowa da kayan da ke da arha fiye da waɗanda ake samu a cikin ƙasa, to za a wayi gari su waɗannan kamfanonin namu sun rufe, dubban ma'aikata sun rasa ayyuka. So yana yiwuwa kilan shi gwamnati ta duba a wannan lokacin da sauran daliluka da ta ba su yasa ta yi wannan. Amma dai buɗe boda yana da muhimmanci ƙwarai da gaske in dai gwamnati za ta hito da tsari wanda ba zai durƙusar da kamfanin mu a nan cikin ƙasa ba. Haka kuma a sassafta ma al'umma. Halin da muke ciki yanzu gaskiya, da 'yan kasuwar da al'umma ana cikin matsi sosai, wanda ya faru ne kamar yadda aka faɗa, dala kullum tana tashi, sannan kuma wasu abubuwa ba a shigowa da su, boda tana rufe.
Tana rufe, na'am.
So shawarar da nake so in basuwa, akwai hanyoyi da dama da gwamnati na iya bi ta sassafta mutane. Misali, su kamfunan da ke production kayayyakinsu a nan cikin ƙasa, gwamnati na iya rage musu daga cikin harajin da take basuwa. Wannan harajin da suke basuwa da aka rage shi zai sa kaya su yi sauƙi. At the same time kuma wasu kaya waɗanda ba su zama barazana, sai a ba da dama ko da duty za a biya a shigo da su da gwamnati samu kuɗin shiga So idan aka yi haka, an yi bugu biyu.
cikin ƙa'ida.
Su dai kamfunan da annan cikin ƙasa sun samu sassabcin da ya kamata a ce su yi nasiba. Idan har ma ba su yi ba, kila an shigo da na waje masu sauƙi zai sa su shiga taitayinsu, su daidaita al'amura har al'umma su samu sauƙi.
Samu sauƙi.
So wannan shi nake so ba su kenan.
To, masha Allah. To, za mu so mu ji harkar dai kasuwanci. Mutane da dama sukan koka wajen tashin dala kamar yadda ka faɗa, da kuma harkoki na wato cire tallafin man fetur da shi sabon shugaban ƙasar Najeriya ya yi, wanda kuma banda wannan tarnaƙi ga kuma ita bodar kanta. Ya kake ganin zai haifar da shi musamman a kasuwanci a arewacin Najeriya, musamman yadda 'yan kasuwa da talakawa suke kokawa musamman a halin yanzu, duba da yadda lokaci ne na kaka, wato lokacin da ake cire amfanin gona, Ya zuwa gida ko kuma kasuwanni. Amma duk da haka shi kanshi abincin bai kai ga wadatar talakawa ba, balle su 'yan kasuwa su samu muwalatan da za su ci gaba da gudanar da harkoki. Ya Allah, harkokin mai suka hana, ko kuma tashin dala, ko kuma wasu abubuwa ne waɗanda ke faruwa kamar yadda ka faɗa disaster da ta faru daga baya. To za mu iya so mu ji ya kake ganin abin zai faru a lokutan yanzu da kuma nan gaba. Kuma wace shawara za ka iya ba da musamman a matsayinka na jigo mai matsayi akan harkoki na kasuwanci da kuma harka ta shige da fice a tsakanin gwamnati?
Wato abin da ke faruwa ko da yaushe, tsare-tsare na gwamnati na tattalin arziki shi ke haifar da ko dai al'umma su samu sauƙi ko kuma su samu matsi. A halin yanzu da muke ciki, dala ta ƙara ta kai wani minzali da ba taɓa kai irinsa ba, wanda shi ne musabbabi matsi da al'umma suke ciki. Sai kuma aka zo aka ƙara aka janye tallafi na man fetur da ake ciki. So abu biyu ne suka haɗu wuri ɗaya. So da gwamnati kamin ta cire wannan tallafin, ya kasance kilan ta hito da wasu abubuwa na sassabta raɗaɗin wannan abin, ko kuma a ce kilan ita dai dalar an samar da ita wanda za a iya hana ta samu wannan yawan tashin da take yi, ba ta da settable price yanzu. Yau idan ka saita ₦1000, gobe 1,100 za ka saita. So da a ce gwamnati kamin ta cire tallafin ta hito da wasu tsare-tsare na hana dalar ta ci gaba, ko kuma wasu abun da ake cewa incentives ko palliatives da za a basuwa ga al'umma don su rage raɗaɗin nan, to da zai fi. To amma fitowa kai tsaye a faɗi magana kuma ba wani shiri da gwamnati ta yi, wannan duka shi ne abin da ya haifar da waɗannan matsaloli. Shawarar da nake son ba su a nan shine har yanzu ba a yi latti ba. Gwamnati tumbin giwa ce kuma suna da masana waɗanda ke ba su shawarwari. So ya kamata a ce an fito da hanyoyi na musamman ita wannan dala ɗin ta samu settable price. Yau a ce ana sai da dala ko da 2,000 take fa naira, ba iyakar tsada kenan ba. In dai za ta shekara ɗaya ko shekara 2 ba ta canza ba, to za ka ga abubuwan sun daidaita. Babbar illar da ke ciki shine yanda ka sai ta yau, gobe gabanka na faɗuwa, ya za ka sai? So saboda haka su waɗanda ke wa tattalin arziki zagon ƙasa, komi yawan dalar da Najeriya ta fitar, tunda sun san gobe ƙarawa za ta yi, za su kwashe ta ne. To da zarar suka kwashe ta, to ba za a taɓa samun sassabci ga al'umma ba. Don me? Duk mafi yawanci kayan da muke amfani da su waje ake sayo su. So abu na biyu kuma shine gwamnati ta inganta harkokin noma. Idan aka inganta harkokin noma, yanzu misali, wato abin da ke faruwa game da rufe boda, wato tsari ne na tattalin arziki na kowace gwamnati da irin nata tsari da ta zo da shi. Wani lokaci gwamnati takan ɗau wannan mataki idan ya zama tilas. Wani lokaci kuma takan ba da dama idan hakan ta samu. Abin da ya sa na faɗi haka, lokacin Muhammadu Buhari an rufe boda. Daga cikin dalilan da yake basuwa akwai tsaro da dai sauransu. Akwai kuma tsari na tattalin arziki wanda shi shike ganin idan ya bi wannan hanyar zai iya samun nasara a kan shi. So ni a matsayina na ɗan kasuwa, abin da na fahimta kawai a nan shine na san da yawa daga cikin kamfanin mu a wancan lokacin da bai rufe boda ba, da tarihinsu ya zube gaba ɗaya.
Me yasa?
Good. Muna da shuga, kamfanin shuga da ake samu wanda Dangote da BUA ke samarwa a wannan ƙasa tamu. Muna da fulawa, akwai su spaghetti da saurakinsu. To, saboda matsalar tattalin arziki na wancan lokacin, hauhawar tashin dala da an yi corona, mai da gwamnatin ke samu, take tonowa ake cewa ko ta sayar, ya ragu, babu kuɗi ga gwamnati. To yasa Ga kayan da za a shigo da su daga Nijar, to sun fi sauƙi bisa ga wanda za a yi production ɗinsu a nan cikin ƙasa. So idan aka ƙyale ana shigowa da kayan da ke da arha fiye da waɗanda ake samu a cikin ƙasa, to za a wayi gari su waɗannan kamfanonin namu sun rufe, dubban ma'aikata sun rasa ayyuka. So yana yiwuwa kilan shi gwamnati ta duba a wannan lokacin da sauran daliluka da ta ba su sa ta yi wannan. Amma dai buɗe boda yana da muhimmanci ƙwarai da gaske in dai gwamnati za ta hito da tsari wanda ba zai durƙusar da kamfanin mu a nan cikin ƙasa ba. Haka kuma a sassafta ma al'umma. Halin da muke ciki yanzu gaskiya, da 'yan kasuwar da al'umma ana cikin matsi sosai, wanda ya faru ne kamar yadda aka faɗa, dala kullum tana tashi, sannan kuma wasu abubuwa ba a shigowa da su, boda tana rufe.
Tana rufe, na'am.
So shawarar da nake so in basuwa, akwai hanyoyi da dama da gwamnati na iya bi ta sassafta mutane. Misali, su kamfunan da ke production kayayyakinsu a nan cikin ƙasa, gwamnati na iya rage musu daga cikin harajin da take basuwa. Wannan harajin da suke basuwa da aka rage shi zai sa kaya su yi sauƙi. At the same time kuma wasu kaya waɗanda ba su zama barazana, sai a ba da dama ko da duty za a biya a shigo da su da gwamnati samu kuɗin shiga.
shigar da su Cikin ƙa'ida.
So idan aka yi haka, an yi bugu biyu. Su dai kamfanin da annan cikin ƙasa sun samu sassabcin da ya kamata a ce su yi nasifa. Idan har ma ba su yi ba, kila an shigo da na waje masu sauƙi zai sa su shiga taitayinsu, su daidaita al'amura har al'umma su samu sauƙi.
Al'umma su samu sauƙi.
So wannan shi nake so ba su kenan.
To masha Allah. To za mu so mu ji harkar dai kasuwanci. Mutane da dama sukan koka wajen tashin dala kamar yadda ka faɗa, da kuma harkoki na wato cire tallafin man fetur da shi sabon shugaban ƙasar Najeriya ya yi, wanda kuma banda wannan tarnaƙi ga kuma ita bodar kanta. Ya kake ganin zai haifar da shi musamman a kasuwanci a arewacin Najeriya, musamman yadda 'yan kasuwa da talakawa suke kokawa musamman a halin yanzu, duba da yadda lokaci ne na kaka, wato lokacin da ake cire amfanin gona ya zuwa gida ko kuma kasuwanni. Amma duk da haka shi kanshi abincin bai kai ga wadatar talakawa ba, balle su 'yan kasuwa su samu muwalatan da za su ci gaba da gudanar da harkoki. Ya Allah harkokin mai suka hana, ko kuma tashin dala, ko kuma wasu abubuwa ne waɗanda ke faruwa kamar yadda ka faɗa disaster da ta faru daga baya. To za mu iya so mu ji ya kake ganin abin zai faru a lokutan yanzu da kuma nan gaba. Kuma wace shawara za ka iya ba da musamman a matsayinka na jigo mai matsayi akan harkoki na kasuwanci da kuma harka ta shige da fice a tsakanin gwamnati?
Wato abin da ke faruwa ko da yaushe, tsare-tsare na gwamnati na tattalin arziki shi ke haifar da ko dai al'umma su samu sauƙi ko kuma su samu matsi. A halin yanzu da muke ciki, dala ta ƙara ta kai wani minzali da ba taɓa kai irinsa ba, wanda shi ne musabbabi matsi da al'umma suke ciki. Sai kuma aka zo aka ƙara aka janye tallafi na man fetur da ake ciki. So abu biyu ne suka haɗu wuri ɗaya. So da gwamnati kamin ta cire wannan tallafin ya kasance kilan ta hito da wasu abubuwa na sassafta raɗaɗin wannan abin, ko kuma a ce kilan ita dai dalar an samar da ita wanda za a iya hana ta samu wannan yawan tashin da take yi, ba ta da Settable price yanzu.
Tashin da take yi.
Yau idan ka saita ₦1000, gobe 1,100 za ka saita. So da a ce gwamnati kamin ta cire tallafin ta hito da wasu tsare-tsare na hana dalar ta ci gaba, ko kuma wasu abun da ake cewa incentives ko palliatives da za a basuwa ga al'umma don su rage raɗaɗin nan, to da zai fi. To amma fitowa kai tsaye a faɗi magana kuma ba wani shiri da gwamnati ta yi, wannan duka shi ne abin da ya haifar da waɗannan matsaloli.
To, mun gode ƙwarai da gaske, Honorable Aminu Kabir, da wannan gudunmuwa. Masu kallon mu, muna zantawa ne da Honorable Aminu Kabir wanda yake a nan birnin Sokoton Najeriya, a nan nahiyar Najeriya, wanda kuma shine babban baƙonmu a wannan zaure na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya. A ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce. Ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan.